نبينا بنور هادينا، محمد نبينا بنور هادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Shin mace ta iya tara samari masu yawa da nufin ta zaɓi wanda ya fi dacewa? Menene tarihin samuwar Annabi Adam? Akwai shekarun da lallai sai mace ta kai su sannan take fara jinin al'ada, kuma yaushe take gamawa? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa. Sunana Habib Ja'far Madobi, wajen amsa tambayoyin kuma muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور هادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Yin luwaɗi shine laifi na 17 daga cikin laifuffuka guda 76 da Imamu Zahabi ya kawo su a cikin littafin Kitabul Kaba'ir. Wanda kamar yadda muka saba kuma Malam zai fara yi mana faɗakarwa akan wannan babban laifi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Al'imamu Zahabi a cikin littafinsa na Kaba'ir ya kawo manya-manyan laifuka guda 76. Laifi na 17 shine luwaɗi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ba mu ƙissar mutanen Annabi Lut a gurare da dama a cikin Alƙur'ani, kuma cewa Allah ya halakar da su saboda wannan mummunan aiki nasu. Da haka dukkan malaman musulunci sun haɗu akan cewa aikata luwaɗi, wato namiji na neman namiji, wa iyazu billah, yana cikin manyan laifuffuka. Malam ya kawo mana aya ta cikin suratul Shu'ara, aya ta 165 zuwa 166, inda Annabi Lutu alaihi salatu wassalam yake gaya mutanensa: a ta'atuna dhukurana min al'alamin, yanzu kwa dinga cewa mazaje daga cikin talikai, wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuke barin abin da Allah ya halasta muku na matanku, bal antum qaumun aduna, kai ku dai mutane ne masu ƙetare iyaka. Luwaɗi ya fi zina muni. Da haka Malam ya kawo mana maganganu guda huɗu. Na ɗaya, hadisi da ya zo cewa Allah ya la'anci mai aikata luwaɗi, da kuma hadisi na biyu, ku kashe mai aikatawa da wanda aka aikata masa idan ya amince da aikatawa da aka yi masa da yardarsa. Kuma ya ce malamai sun yi hukunci akan cewa wanda aka kama shi yana luwaɗi, a nemi ginin da ya fi kowanne tsawo a garin mai hawa hawa hawa, a jeho shi daga kai, sannan a bi shi da dutse. Kuma an rawaito cewa maɗigo ma tsakanin mace da mace zina ne tsakaninsu. Sannan Malam ya kama mazhabar Shafi'i cewa ana yi wa wanda ya luwaɗi haddi ne irin na zina, duk da wancan hadisi ya inganta. Luwaɗi babban musifa, babban bala'i, tashin hankali, tir, abin kaico, abin kunya, abin takaici, neman maza, abin da dabbobi ma ba sa yi in ba jakuna ba. Amma an samu wasu matasa wai har sun kafa ƙungiya ta masu neman maza, wa iyazu billah. Wannan kawai ya isa musifa da bala'i da halaka a cikin al'umma. Mu duba yadda Allah ta'ala ya yi wa wannan ƙasa da suke luwaɗi, Allah ya rugurguza ƙasar, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Luwaɗi yana jawo manya-manyan masifu a cikin al'umma har guda 30. Na ɗaya, ƙarancin muwafaka. Na biyu, gurɓatar ra'ayi. Na uku, gurɓatar zuciya. Na huɗu, teshewar basira. Na biyar, jefa ƙiyayya da ƙyamar mai yi a cikin zuciyar bayin Allah. Na shida, yana haifar da ɗimuwa. Na bakwai, rashin amsa addu'a. Na takwas, shafe albarka. Na tara, taɓewa. Na 10, jarabta da ƙasƙanci. Na 11, rinjayen maƙiya. Na 12, ƙuncin ƙirji. Na 13, ɓacin zuciya. Na 14, mugayen abokai. Na 15, zama cikin tsoro da firgici. Na 16, ƙuncin rayuwa. Na 17, raunin jiki. Na 18, mugun mafarki. Na 19, cututtuka marasa magani. Na 20, ƙin jin daɗin sauraron Alƙur'ani mai girma. Na 21, gafala ga ambaton Allah. Na 22, mummunar cikawa. Na 23, gushewar ni'ima. Na 24, taɓewar hankali.
Na 25, zubewar mutunci. Na 26, ɗabi'ar daudu. Na 27, gushewar kunya. Na 28, gushewar kishi. Na 29, ƙasƙanci. Na 30, rinjayen shaiɗan. Mala'iku za su guje shi, hukuncin kisa ya hau kansa. To menene magani ga wanda aka jarabta da wannan? Malamai sun ba da magani guda 10. Na farko, tuba da nadama. Na biyu, haƙuri daga saɓon Allah. Na uku, canza abokai da yanayin rayuwa. Na huɗu, addu'a. Na biyar, yawan ambaton Allah. Na shida, yawan karatun Ƙur'ani mai girma. Na bakwai, karanta tarihin magabata, kaga duk cikinsu ba ɗan luwaɗi. Na takwas, tunanin wuta da aljanna. Na tara, tsoron mummunar cikawa. Na 10, yin aure da wadatuwa da iyali ta inda Allah ya halatta. Allah ya shiryar da waɗanda suka faɗa cikin wannan bala'i, Allah ya tsare waɗanda ba su faɗa ba, ya kuma shiryar da al'ummar musulmi baki ɗaya zuwa ga tafarki madaidaici.
Amin. A karmakalla, za mu fara shirin ne da tambayar da ta fito daga Hajiya Nana Katsina da ke cewa, akarmakalla, wani lokacin idan mutum yana aikata wani laifi ya tuba ya daina, duk da haka sai mutane su riƙa aibata shi da abubuwan da suka faru a baya. Ta ce wani jan hankali malam zai yi akan haka?
To, duk wanda aka jarabce shi da faɗawa cikin wani mummunan laifi, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya masa muwafaƙa ya tuba, to baya halasta ga wani mumini ya ci gaba da kallonsa da wannan aikata laifin da ya a baya. Domin ko Allah subhanahu wa ta'ala da aka aikata laifin ya ce, afallahu amma salafa, Allah ya yi afuwa game da abin da ya wuce. Kuma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, dukkan ɗan adam mai kuskure ne, mafi alherin masu kuskure su ne masu tuba. Kuma wa shuruɗin taubatin nadamu alama fata, mutum ya yi nadama bisa abin da ya wuce. Wani ya ta'ala ya uda ila zambin, ya kuma ƙudiri niyyar ba zai sake komawa wannan zunubin ba fi ma baqiya alaihi min umrihi, cikin abin da ya saura na rayuwarsa. Wa an yatrukal ma'as ya tafi sa'atiha, ya kuma daina sabo, wato a wannan lokacin da yake yin saɓon ya bari ya daina. Sannan malamai suka ce duk mutumin da yake aibanta wani ɗan uwansa da wani laifi ba don koyi ba don ya tozarta shi, to sai shi an jarabce shi da wannan laifin da yake tozarta ɗan uwansa. To da haka baya halatta a musulunci idan mutum ya aikata wani sabo a baya ya tuba kuma a dinga kallonsa da wannan saɓon. Kamar yadda har ma waɗanda suka shigo addinin musulunci sai ka ji ana cewa ai wani tubabbe ne ko wani sabon tuba ne. Wannan ba daidai ba ne a musulunci, domin tuba kalma ce mai daraja. Bai kamata a dinga aibanta wanda ya shigo musulunci kuma a dinga kiransa tubabbe ko sabon tuba da sauran irin wannan ba. Daka addinin musulunci ya hana kallon mutum da laifi da kuma jingina masa laifin da ya riga ya wuce kuma ya tuba ya kama aiki mai kyau.
Na'am. Sai tambayar da ta fito daga Sa'idu sojan Najeriya da ke cewa, malam, kasancewar mu sojoji musulmi a wajen yaƙi, idan muka kashe ko aka kashe mu, yaya makomar mu take a lahira?
To shi yaƙi iri uku ne, akwai yaƙi na zalunci, wata ƙasa ta kai ma wata ƙasa farmaki domin ta ƙwace mata haƙƙinta. Irin wannan yaƙi da aka tura ku domin zaluntar wata ƙasa ko zalunta wata al'umma da an tabbatar ba su da wani laifi kowane iri, to duk wanda kuka kashe a gurin kun kisan kai na ganganci, kuma Allah zai tambaye ku adadin rayukan da aka salwanta a wannan guri. Na biyu, akwai yaƙi na kare kai, wata ƙasa ko wata al'umma ta kawo farmaki domin ta karya mana zaman lafiya ko ta karya mana tattalin arziki ko ta karya mana zamantakewa da haɗewa cikin al'umma. To irin waɗannan idan aka yaƙe su, waɗanda duk aka kashe a gurin babu wani laifi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana idan ɓangarori guda biyu suna faɗa ko suna yaƙi, ku yi sulhu tsakaninsu. Idan ɗaya ta zalunci ɗaya, to ku taru ku yaƙi wacce ta zalunta ɗin har sai kun maida ita kan tafarkin Allah. Da haka idan wani ya mamaye ƙasar wani ko ya mamaye gidan wani ko ya mamaye wani wanki ko yake barazana game da zaman lafiyar ƙasa ko lafiyar al'umma, ko aka tura sojoji domin su je su samar da zaman lafiya a gurin, wanda duk suka kashe bisa tabbatar da wannan zaman lafiya, wannan malamai suka ce baya cikin abin da za a ce sun yi kisan kai da ganganci. Sannan na uku, akwai kuma wanda ya zalunce ka kai ya shiga cikin haƙƙinka.
Kama a ce irin 'yan fashi da makami, ko waɗanda suke haura gidajen mutane su kashe su, ko kuma waɗanda suke tara hanya su kashe mutane, ko waɗanda suka ɗauki makamai suka tara hanya suke kashe al'umma, sai aka tura ku domin ku kwantar da hankali, kuma kuka iyayen kuka ga ba za a iya cin musu ba, ba za a iya kama su ba, sai an kashe su. To wannan ma malamai sun ce in an kashe su babu wani abu, domin Allah ta'ala ce min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha faka annama ahaya an-nasa jami'a wa laqad ja'ahum rusuluhum bil bayyinati thumma inna kaseeran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun innama jaza'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfa min al-ardi zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ta'ala ce kadai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa kuma suke yin barna a ban ƙasa, idan an kama su an yuqattalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a cire musu hannu ɗaya kafa ɗaya amma a saɓani, kafar dama hannun hagu ko hannun hagu kafar dama, aw yunfa min al-ardi, ko a kore su daga ban ƙasa, ma'ana a kai su kurkuku a musu ɗaurin rai da rai ko a raba su da yankin da suke baki ɗaya. Zalika lahum khizyun fid dunya. ‘Yan fashi da makami da waɗanda suke tara hanya don su tada hankalin jama'a, to Allah ta'ala ya ce wannan sakamakon su kenan na ƙasƙanci a duniya, sannan a lahira suna da azaba ninkin ba ninkin. Da haka wannan shine kashe-kashe uku da malamai suka yi dangane ga yaƙi. Yaƙi domin kai ka zalunci wani, ka ɗauki alhakinsa, wannan duk wanda ka kashe sai an lissafa maka adadin gawakin da ka kashe bisa kisan ganganci. Yaƙi domin kai kuma ka samar da zaman lafiya a wani yanki da zaman lafiya ya ƙi yiwuwa, to waɗanda suke tada hankalin ko suke fitinar, in aka ga ba yadda za a yi a samar da zaman lafiya a yankin sai an kashe su, malamai suka ce an kashe su wannan babu laifi, domin kashe sun shine samun zaman lafiyan wasu. Sannan na uku, wasu su tada hankali ta hanyar fashi da makami ko tsorata al'umma ko razani, wanda wannan aya ta cikin Suratul Ma'ida ta bayani akan cewa masu fashi da makami da masu kashe mutane ba da haƙƙi ba, sakamakonsu shine a kakkashe su ko a tsire su ko a raba musu hannu ɗaya da ƙafa ɗaya ko kuma a yi musu ɗaurin rai da rai. Wannan shine sakamakonsu na ƙasƙanci a duniya.
Na'am. Tambaya ta gaba daga Ummul Khair Habib Muhammad ta ce, Malam, ya halatta mace ta tara samari da yawa kamar guda 9 domin dai ta samu zarafin tantance da zaɓi nagari daga cikinsu?
To ba daidai ba ne lokaci guda a ce samari sama da 9 suna zuwa zance wajen yarinya a lokaci guda. Me take buƙata shi za ta fara dubawa. Ina buƙatar mutum mai hali mai kyau, mai riƙo da addini, mai sana'a, ɗan asali wanda yake da mutunci kuma iyayensa suke da mutunci. To irin wannan shi ya kamata a nema a matakin farko na aure. Bai kamata a tara samari da yawa ba, kowa ya sa rai, wanda wannan ne ke sa mace ta fita da ɓacin ran wasu da baƙin jinin wasu. Idan samari suka yawa suka haura 2, 3, 4 suka kai 9 ko 10 ko sama da haka, kowa yana sa ran za ta aure shi. Idan ta ɗau ɗaya, ragowan za su je su ta ƙulla mata makirci iri-iri, domin suna ga kamar ta yaudare su, ta karɓi kuɗin wancan, ta karɓi kayan wancan, ta tsaya da wancan, ta nuna ma wancan sai shi, ta nuna wancan ma sai shi. Ƙarshe abin da za a ɗauke ta mayaudariya. Saboda haka in wani ya haƙura wani ba zai haƙura ba, za su yi ta binta da ƙullace-ƙullace da tsibbace-tsibbace, in ba sa aka ci ba sai auren ya ƙi yiwuwa. Ko kuma ya zama ita mai ruwan ido ce, ya zama cewa tana gidan wannan kuma tana tunanin ina ma wancan ta ɗauka, ko tana gidan wancan tana tunanin ina wancan ta ɗauka, ko kuma ta auri wani alaƙarta da ragowar wasu ba ta yanke ba, wanda duk a cikin wannan akwai rashin nutsuwa da kuma cin amana aure. To da haka ya kamata mace ta nutsu wajen aure kuma ta haɗa da addu'a cewa Allah ta'ala ya fito mata da miji nagari, ya fito mata da miji wanda ya dace, ya fito mata da miji mai addini, mai hali mai kyau, mai jin tsoron Allah, wanda kuma ya san haika ta mu'amala aure, wanda ba zai cutar da ita ba kuma ita ma ba za ta cutar da shi ba.
Na'am. Mai kana Zara Nasarawa ya ce, Malam, Annabi Adam yaya farkon samuwarsa take, sannan kuma ya yi sallah, idan ya yi wacce iri?
To Allah subhanahu wa ta'ala gaya mana matakai da Allah ya ba Annabi Adam guda 5. Na farko dai Annabi Adam daga ƙasa Allah ya halicce shi, kamar yadda ya tabbata a hadisi lokacin da Allah ya nufi ya halicci Annabi Adam, Sai turo mala'ika Jibrilu duniya ya ce ya ɗebo ƙasa. Tunda an ce ƙasa, sai Jibrilu ya ɗauko ƙasa iri-iri, da baƙar ƙasa, da farar ƙasa, da jar ƙasa, da ƙasa mai tauri, da mai laushi, da duwatsu, da ɓarangwazai, da yashi, da sauran dangogi na ƙasa. Aka zo aka kwaɓa wannan ƙasa, aka yi sikelatu, wato aka yi gangar jiki butun-butumi na Annabi Adam, tsawonsa zira'i 60, faɗinsa zira'i 7. Sannan Allah Ta'ala ya busa masa rai da kansa, sannan kuma ya bashi cewa mala'iku su yi masa sujjada bayan Allah ya fifita shi da ilimi a kansu. Da haka malamai suka ce Allah Ta'ala ya ba Annabi Adam darajoji guda biyar. Na farko, khalaqahu bi yadihi, da ya ce khalaqatu bi yadayya, na halicce shi da hannayena da suka dace da ni. Sannan na biyu ce wa nafakhtu fihi min ruhi, Allah ya busa masa rai da kansa. Sannan na uku, wa asjada lahu mala'ikatahu, Allah ya sa mala'iku suka yi masa sujjada, ya zama alƙiblar sujjada da umarnin Allah. Sannan na huɗu, wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Annabi Adam sunan komai da yadda ake sarrafa shi da yadda ake amfani da shi. Sannan na biyar, wasammahu abal bashar, ya kira shi baban mutane, wato ya kira ya ce ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan Annabi Adam. Allah ya kira mu duk duniya da bani Adam, ya ku ‘ya'yan Annabi Adam. So da haka dukkaninmu daga Adam muke, Adam kuma daga ƙasa yake, ƙasa kuma halitta Allah ce. Batun cewa Annabi Adam ya yi sallah, dama annaba ai duk suna yin sallah, annaba duka sun ginu akan tauhidi, suna yin sallah kuma da dukkan umarnin da Allah ya sa su, sai dai kowane annabi akwai irin tsarin yadda ake sallah a zamaninsa da lokacinsa da kuma yadda ake bautawa Allah.
Masha Allah. Tambaya ta gaba ta fito daga Salamat da ta ce, Malam, sunan sahabin nan Aliyu, menene fassarar sunan? Sannan kuma yana da wata alkunya?
To Aliyu, ala ya'lu, Ali maɗaukaki kenan, shine ma'anan fassaran Ali maɗaukaki. Sayyidina Ali yana da manyan darajoji guda biyar. Daraja ta farko shine jinin manzan Allah ne, jinin su ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tushen su ɗaya. Kasancewar mahaifinsa Abu Talib shaƙiƙin mahaifin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wata ruwaya. Sannan na biyu, sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan na uku, yana cikin al-khulafa'ur rashidun, wato manyan khalifofi guda huɗu waɗanda suka bi gurbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suka yi aiki irin akan tsarin koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Sannan na huɗu, yana cikin al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, wato cikin mutum 10 da aka musu bishara da gidan aljanna. Sannan na biyar, sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama daga cikin surukansa. Surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka auri ‘ya'yansa guda uku ne. Akwai Abul As ibn Rabi wanda ya auri Zainab, sannan akwai Usman bin Affan wanda ya auri Ruqayya, bayan ta rasu ya auri Ummu Kulthum, sannan akwai Ali bin Abi Talib wanda ya auri Fatima. Da haka yana cikin surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya guda uku wanda suka auri ‘ya'yansa. Sannan banda sauran darajoji da Allah ya bashi na jarumta, na ƙarfin hali, na zuciya, na yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son sa, da sauran darajoji da Allah ya wa Ali bin Abi Talib, da kuma cewa ta hanyar gidansa zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ci gaba da wanzuwa, kamar ‘ya'yan Hassan babban ɗansa, babban jikan Annabi, da kuma ‘ya'yan Husaini da sauran ‘ya'yansa guda 30 da ‘yan kai, waɗanda dukansu mafi yawansu zuriyarsu ta watsu a duniya.
Na'am. Malam, wannan kuma cewa take yi, mahaifina Allah ya yi masa rasuwa, yanzu ina hannun yayansa, amma kuma matarsa tana nuna min bambanci sosai. Ta ce, Malam, ya kamata in ci gaba da zama a gurin nasu ko kuwa in sake guri?
To ya kamata ita wannan mata ta ji tsoron Allah, ta san amana aka danƙa mata taki, kuma ke mareniya ce, duk wanda ya riƙe maraya yana da lada mai yawa. Sannan abu na biyu, amana ce miji ya kawo mata. Sannan na uku, bata san albarkacin da Allah ya miki ba, mai ba ta miki kyakkyawan riƙo, kyakkyawan tarbiyya, Allah ya ɗaukaka ki ma ki fi ‘ya'yan nata ma amfani gare ta. Don ba sai ɗan da ka haifa kawai kake cin moriyarsa ba. Allah cin ikonsa sai ya baka ‘ya'yan wasu su zo su yi maka abin da ma ya fi na ‘ya'yanka, kai kuma ‘ya'yanka su je su wa wani. Da haka duk wanda ya haifi ɗa kai ya ɗauka nasa ne kaɗai, kuma kakka ɗauka ‘ya'yanka ne kaɗai za su yi albarka, na wasu ba za su yi ba.
Domin ɗan adam shi kansa gaibu ne, ba wanda ya san abin da ya ƙunsa sai Allah. Allah shi ya san meye a cikin ɗan adam. Da haka shi ma ɗan adam wata ajiya ce ta Allah, don haka kada ka wulaƙanta ajiyar Allah, baka san me ya aje a gurin ba. Ta yiwa ki wulaƙanta ta, ki watsar da ita, kuma daga ba Allah ya mata albarka, ya ba ta wata daraja da wani mukami da wani matsayi da za ki zo ke ma ki ci moriya abin, kuma ki zo kina jin kunya, banda amanar Allah da kika ci da amanar mijinki. Ke kuma abin da za ki yi haƙuri, domin Allah yakan jarabci mutum gashi mahaifiyar ma kin rasa. Maimakon ki dinga yawo je ki can je ki can, ki yi haƙuri, ki ci gaba da kyautata mata, ke ki ci gaba kuma da yin haƙuri da neman ilimi da ladabi da biyayya. Komai yana da lokacin da zai ƙare, wataran sai labari.
Na'am. Malam, mai wannan tambayar kuma na cewa ne akwai waɗansu shekaru da shari'a ta ce lalle sai mace ta kai su za ta fara jinin al'ada, sannan kuma akwai shekarun da ta ƙayyade da za ta daina?
To, alamomi da malamai suka yi bayani na gane mutum ya balaga guda biyar ne. Na farko suka ce ga namiji ko mace, tsirar gashin hammata da gashin gaba da makamantansu alama ne da ke nuna an balaga. Na biyu, a kwanta bacci a yi mafarki a ga mani ya fito, wannan shi ma alama ce ta balaga. Na uku, fara jinin al'ada ga mace, wanda sun ce mafi ƙarancinsa shine a fara daga shekara 9, mafi kuma galibin ƙarewarsa zuwa shekara 50. Wato mace takan yi shekara 41 tana jinin al'ada a mafi rinjayen mata. To sannan na huɗu, isa shekara 15. Sannan kuma na biyar ma suka ce ɗaukan ciki da sauran makamantin waɗannan, waɗanda wasu ta canzawar murya ko canzawar gaɓɓai ko wani canji da za a gani a cikin rayuwa wanda suke na alamomi ne na cewa an balaga. Saboda haka idan an samu mace jini ya zo mata kafin shekara 9 ko bayan shekara 50, mafi rinjaye ba jinin al'ada ba ne, amma akan samu wasu su zama sun yi shuzuzi, ma'ana duk inda ka faɗi wata ƙa'ida sai ka faɗi taugaciya. Akan samu wasu su fara kafin hakan, wasu kuma su wuce lokacin kuma suna yi, amma mafi rinjaye wannan shekara 41 shi ne shekarun da mace take yi tana jinin al'ada. Da haka idan an ga wannan to sai a ɗauka jinin al'ada ne, in kuwa ƙasa da haka ne sai a je asibiti ko rashin lafiya ne.
Na'am. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi, amin. Akramakallah, mun gode ƙwarai da ka samu damar halartar wannan shiri aka amsa waɗannan tambayoyi, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Duka duka masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin, inda kuka ji mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. In Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu tambaya na iya rubutowa su aiko mana a tsarin saƙo na waya, wato text message, zuwa ga lambar waya 08036294881, ko kuma a aiko zuwa ga adireshinmu na imel, wato tambayoyi@yahoo.com. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan waɗanda suka yi hidima domin kammaluwar shirin, musamman ma dai kwamitin tambaya mabuɗin ilimi ƙarƙashin jagorancin Abdullawal Ƙofar Mazugal. Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
من صلى صلاته